كفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna ainihin wato a nawa ga wata ne yau? Eh, ka tabbatar yau muna 13 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 27. Mun mamanta a nan akwai abin da na ce mun manta ne. 27 ga watan 11 shekara 2023. Maganan mu'assasa wani lokaci daga 25 mukan manta ba mu sanar ba. So insha Allah na yi amfani da wannan majalisin, ƙarshen majalisin ma sanar. A 27 ga watan 11 shekara 2023, a wannan masallaci wanda ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Almisri, masallacin Abu Ubaida da ke nan Bypass, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Ashi'a al-Ithni a Shari'a wa Tahriful Qur'an, wanda wannan kuma shine majalisi na kusan 38. A duk da mun so ya kai 40, amma ba dole ba ne sai ya kai. Ma tsaya wuturi, tunda Allah ma yana son wuturi. Sati mai zuwa in Allah ya da za mu fara littafin al'alaƙatu bayna tasawuf wa tashayyu'i ardun wa naqadu. Kuma akwai wani bawan Allah da ya ce, ina ganin ya turo don mun ce kowane littafi zai ci ₦6,000, shine karanci wajen buga shi. Ya turo da ₦6,000, ya ce in an buga a ba wani nashi kyauta saboda Allah. So haka wanda suke sauraron mu daga nesa, wanda duk za su ba da gudunmawa don siya a ba wasu don halartar karatun, ƙofa a buɗe take insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Dama mun kusan a duba shafi na 143 ko mun faɗa mun ce malam da ya rubuta littafi maraji'u na Ahlus sunna ya amfani da maraji guda 16, sannan maraji'u na shi'a ya yi amfani da guda 63. Muka ce ga 16 ga 63, shi zai ba da nawa? Eh, 70 da nawa? Ta yi amfani da littafi guda 79 gurin rubuta wannan littafin. Al-mawdu, kwanta ɗin wannan littafin da maudu'in da ke ciki, muqaddimatul kitab, muqaddimar littafi ta gabata. Al-fasl al-awwal, fasali na farko daga shafi na 4, ya ƙunshi Ahlus sunnati wal qur'anul karim, Ahlus sunna alaƙar su da alqur'ani mai girma, daga shafi na 4 zuwa shafi na 8. Fasali na biyu ya ƙunshi ash-shi'a wal qur'anul karim, daga shafi na 8 zuwa shafi na 9. Na farko, ulama'u shi'a al-musarrihuna bi anna al-qur'ana muharrafun wa naqisun. Malaman shi'an da suka fito fili ƙarara suka ce alƙur'ani littafin Allah an jirkita shi kuma akwai tawaya a ciki, tun daga shafi na 9. Na farko akwai Ali bin Ibrahim al-Qummi, akwai Ni'matullahi al-Jazairi, akwai Muhammad al-Faid al-Kashani, akwai Ahmad bin Mansur al-Tabarisi, akwai Muhammad al-Baqir al-Majlisi, sannan akwai Muhammad bin Nu'man wanda ake ce masa al-Mufid, akwai Abul Hasan al-Amili, sannan akwai Sultan al-Khurasani, akwai Adnan al-Bahrani, akwai Yusuf al-Bahrani, akwai wato Annuri at-Tabarisi, sannan akwai Habibullahi al-Hashimi al-Khu'i, sannan akwai Al-Maitham al-Bahrani. Wanda wannan malam tun daga shafi na 9 malam ya tattauna wannan matsalar har zuwa shafi na 35, yana kawo malaman shi'a wanda suka ce lallai wannan alƙur'anin kuma ƙarara.
Lafazi kalma da kalma suka ce littafin Allah akwai tawaya ciki kuma an rawi an jirkita shi. Sannan mun yi magana akan al'ulama al-muwathiqina li du'a'i sanamai Quraish, malaman da suka inganta suka yi tausiƙin addu'ar gumakan Qurayshawa, wanda addu'ar gumakan Qurayshawa ɗin nan ya ƙunshi la'antan Abubakar da Umar da kuma Nana Aisha da Hafsa da duk kuma wanda yake da alaƙa da waɗannan mutanen wajen son su da ƙaunarsu da goyon bayansu. Wanda suke biye da mu, mun kawo maganan Allahumma la'an sanamai Quraishin, Allah ka tsinewa gumakan Qurayshawa, suna nufin Abubakar da Umar. Wannan shine. Akwai Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, akwai Muhammad bin Mas'ud al-Ayyashi, akwai Muhammad bin Hassan al-Saffar, akwai al-Muqaddas al-Ardabili, akwai Karimul Karamani, akwai Al-Hindi Asaid Daldar Ali, sannan akwai Muhammad Taqil Kashani. Wa'annan su ne. Wannan matsala tun daga shafi na 35 har zuwa shafi na 39, malaman da malam ya kawo wanda suka yi tausiƙin wannan addu'a ta tsinewa gumakan ƙuresha wanda take nufin Abubakar da Umar. Na biyar shine saniyan, na biyu, ulama'u shi'a ya ƙuluna, malaman shi'a waɗanda suke cewa annar ruwayatin lati tat'anu fil qur'an, ruwayoyin da take suka akan littafin Allah, mutawatiratun wa mustafida, ta kai matsayin mutawatiri kuma mustafida ce, tun daga shafi na 40 har zuwa shafi na 42. Na uku, ulama'u shi'a ya ƙuluna bi annal qur'ana bi annal qawla bit tahrifi, magana cewa alqur'ani an jirkita shi, min daruriyat mazhabi shi'a, yana daga cikin abin da ya zama dole idan kana ɗan shi'a ka yadda da wannan magana. Wannan malam ya yi ta daga shafi na 42 zuwa shafi na 43. Na huɗu, ulama'u shi'a ya kuluna bi anna shi'ata mujammi'una ala anna alqur'ana muharrafun, ko mujmi'una, sun yi ijma'i cewa wannan alqur'anin an jinkirta shi, daga shafi na 43 zuwa shafi na 44. Na biyar, limada qala shi'a, dan me yasa in shi'a suka ce annal qur'ana muharrafun? Malam ya kawo abu guda uku daga shafi na 44 har zuwa shafi na 66. Na farko suka ce adamu zikril imamati fil qur'anil karim, saboda ba ambaci imama ba na mutane guda 12 da suka kafa suka ce su ne khalifofi bayan annabi. To wannan dalilin na cikin dalilin da yasa suka ce qur'ani an jirkita shi. Na biyu, at-tanaqud baina manzilati sahabati fil qur'anil karim wa kutubi shi'a, cin karo da aka samu tsakanin matsayin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama a qur'ani da abin da kuma littattafan shi'a take ruwaitowa. Domin kamar yadda muka faɗa maka ce wasu na magana cewa sahabbai 'yan aljanna ne. A'a, su sahabbai kafin ma a tafi maganan aljanna fa sai da suka samu abin da ya fi aljanna girma a nan duniya. Wataƙila wani zai iya tambaya ce, to menene kuma wanda ya fi aljanna girma a nan duniya? Akwai shi wannan abin ko babu? Sai mu ce maka iya, akwai mana abin da ya fi aljanna girma tun daga ainihin wato nan duniya. Akwai abin da ya fi aljanna girma tun daga nan duniya. Wannan ƙur'ani ya tabbatar da haka cewa ɗin akwai. Kawai wanda bai sani ba shi kenan ainihin wato bai sani ba, wannan kenan. Amma akwai abin da ya fi aljannar girma a nan duniya. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana yake cewa alam ya atihim, dan Allah bai zo musu ba, naba'ul ladina min qablihim, labarin al'ummomin da ya zo kafanin wannan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce qauma nuhin, labarin mutanen annabi Nuhu, wa adin wa samu, da adawa da samudawa, wa qaumi Ibrahim ashabu Madyana wal mu'tafikat, da mutanen Annabi Ibrahim da ashabu Madyana da al mu'tafikat. Allah ya ce atatkum rusuluhum bil bayyinati, manzanni sun zo musu da hujjoji daga gurin Allah, amma fama Kana Allahu liyazlimahum. Da suka ƙi yin imani, Allah da ya tashi ɗaukar mataki, ya ɗauki mataki a kansu, sai Allah ya ce bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su suka zalunci kansu. To da ya gama ne sai ya ce to wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashen su yana ƙaunar sashe. Sai Allah ya ce ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkari, sannan suna hani da munkari, wa yuqimuna as-salata, yu'tuna az-zakata, wa yuti'una Allah wa rasula. Suna tsi da sallah, su ba da zakka, sannan kuma suna biyayya ga Allah da manzon Allah. Sai Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Wannan harfin sun harfin tanfis ne wanda yake ba da nan gaba, amma kuma a wajen malaman balaga yakan zo da ma'anar taukidi. Yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce saya alamuna gadan manil kazzabul ashir, da sannu za su sani gobe. Kai kana ganin goben ba tabbas ba ce? Shi tare da kuma Allah ya ce saya alamuna gadan manil kazzabul ashir. To shi yasa nan sai ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, da sannu tabbas kuma Allah sai ya musu rahama, inna Allah azizun Hakim. Sai ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati, Allah ya yi wa masu imani maza, masu imani mata. In fa ana maganar imani, ta duk wani mutum ya sani a duniya maganan imaninsa babu tabbas irin tabbacin imaninsa ɗaliban Annabi Muhammad. Domin Allah gwama imanin ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi, sai ce wal mu'minuna kullun amana billahi. Idan yanzu kai kana jin cewa kai imani da Allah, to ai su din su ne min babu aula. Shi yasa suka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, sai muka yi imani. Kaga Allah bai ƙaryata su ba akan ci wanda suka yi sun yi imani. Shi yasa wani gurin ma da ya gama maganan alwala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, kaga ya ayyuhal ladina amanu aka ce. Da aka gama Allah sai ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi id qultum sami'na. Kaga bai ce sami'na wa asaina ma. Ku tuna alƙawarin Allah da ke kan kusan da kuka ce kun ji kuma kun yi biyayya. Sai Allah yake cewa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn, da gurare na zama a aljanna ta dawwama. Sai ya ce wa ridwanun min Allah akbar. Ka samu ka Allah ya ce ya yadda da kai. Ba an yi maganan aljanna ba, sai Allah ya ce to ta ma fa aljanna girma. Zalika huwa al-fawzul azim. To wanda suke maganan, in ana maganan yarda Allah, dama ɓangare guda biyu ne, muhajir da ansar. Mun tattauna da wani haka, na faɗa mai, na ce mai ku kullun so kuke sai kun ɗauko munafukai kun tura su, kun ce suna daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, bayan ba sa ciki, wanda Alƙur'ani da ya riga ya gama faɗar wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum, da ya gama ya faɗi ɓangarorin guda biyu, sai ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahlil. Kenan kaga muhajir da ansar ba su da alaka da munafunci. Allah sai ya ce maradu alal nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. To wa'annan yaban da Allah ya dinga yi a cikin Alqur'ani na sahabban Annabi, lokacin da 'yan Shi'a suka zo littattafansu, su kuma suka ruwaito aka san haka, aka samu cin karo tsakanin Ƙur'ani littafin Allah da maganganun da suka ruwaito a littattafansu. To na cikin dalilan da yasa suka tuhumci Ƙur'ani, suka ce akwai ƙari da rage yana ciki. Shi yasa ba yadda za ka kai imani da Ƙur'ani imani na gaske, wala malam mutum ya zo yana tuhumar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kullum muna faɗa musu munafikai daban, sahabbai daban. In ahalil Madina ba su da alaƙa da ansar da muhajir. Munafikai daban, sahabban manzan Allah daban. Wannan shine. To.
Sannan abu na gaba shine adamu zikir asma'i wa sifati mu'jizati, adamu zikir asma'i wa sifatin wa mu'jizati wa fada'il ziyarati qubur al-a'imma fil Qur'an. Rashin ambatan sunaye da sifofi da mu'jizoji da falalar ziyaran kaburburan a'imma a cikin Alqur'ani da ba a kawo wannan ba, ba a ambaci sunayensu ba da sifofinsu da mu'jizojinsu, tunda duk annabin da Allah ya ambata mafi yawanci zaka ga akan faɗi mu'jizarsa. To su kuma a gurinsu waɗannan imaman sun fi annabawa daraja, ko kuwa? To ya aka yi annabawan Allah ya faɗi mu'ujizar su, ya aka yi su da suka fi annabawan Allah ya ƙi faɗa ko da mu'ujizar ko mutum ƙwaya ɗaya, ko da mu'ujizar ko mutum ƙwaya ɗaya? Kaga babu, ƙarya ne. To da ba a samu wannan ba, sai suka ce na cikin dalilan da ke nuna Ƙur'ani an rage wani abu, an ƙara wani abu. Ragin da aka yi da ƙarin da shi yasa ba a ga sunan a'imma ba da sifofinsu da mu'jizojinsu da waye da waye duka, duk wannan yana ciki. Na shida, limada lam yadhharu al-imam Ali al-Qur'an as-sahiha? Me yasa Sayyidina Ali bai bayyana al-Qur'ani ingantacce ba hina istaslama al-khilafa, lokacin da ya karɓi khilafanci? Wannan malam ya tattauna daga shafi na 77 zuwa shafi na 78, wanda ya faɗi dalili. Na bakwai, aina al-Qur'anu sahihu fi itiqadi Shi'a? A ina alqur'ani ingantacce yake a itiqadin in Shi'a? Mun ce yana wajen Mahadi, ya shige kogo da shi. Daga shafi na 78 zuwa shafi na 79. Na takwas, limadha ya qara'u Shi'a hadha alquran? Me yasa in Shi'a ke karanta alqur'ani a yanzu? Wa yatahakamuna ila ahkamihi, sannan suna ɗauko wasu hukunce-hukuncen suna aiki da shi, in kana naqisan wa muharrafan, in ya kasance akwai tawaya a ciki, an kuma harrafa shi. To shine ai a baya mun ba da amsa ku, sun ce a in sun umarce su da karanta wannan ƙur'anin har sai Mahadi ya bayyana da wancan alƙur'anin. Shi yasa in wani ya zo ya ce ‘yan Shi'a na da wani ƙur'ani wanda suka yi imani da shi, baka san ƙaidin magana ba, to sai su yi amfani da shi sai su ƙaryata ka. Misali, in ka ce suna da Musafu Fatima, baka san mai Musafu Fatima ba, wataƙila kai ma ka ji a gurin wani ne. Amma in ka ce ‘yan Shi'a a gurinsu sai da na Ali ya rubuta ƙur'ani, ya ba Mahadi ƙur'anin, ya shige kogo da shi, wannan ruwayoyi ne da babu ɗan Shi'an da ya isa ya musa, akwai su a cikin sannan akwai malaman Shi'a da muna da bidiyonsu sun fito sun tabbatarwa da duniya haka. Dan su a itiƙadin su Mahadin ya shige kogo tun hijira 200 da wani abu, kuma har yanzu yana cikin kogon. Ya ce ba zai fito ba sai duniya ta cika da zalunci da ɓanna, sannan zai fito ya gyara. To daga cikin gyaran da zai, in ya tashi, zai fito da ƙur'anin gaske, wancan da ya shige kogo da shi. Daga cikin gyaran da zai rusa Ka'aba in ya zo. Daga cikin gyaran da zai tashi Abubakar da Umar daga kabari, ya tsayan musu da haddi. Daga cikin gyaran da zai dinga kashe mutane saboda tsabar kisa, har sai an ce wannan fa bai cikin iyalan gidan Annabi. Wannan network din ina ganin ku canza shi, kamar ba shi da kyau ba. Eh, yana dan da matsala, amma dai ku duba ku gani kafin ku canza ne. Ya dan tafi ya dan dawo, amma yanzu na ga ya tsaya yanzu. Eh, an gane? Daga ciki kenan. To wannan yana ciki. Na takwas, at-taharifu. Kun ga wannan daga shafi 78 zuwa shafi na 79. Na tara, at-taharifu wan naqsu, taharifi da tawaya, alladhi yad'ihi Shi'a fil Qur'an, wanda yan Shi'a suke dawa a Qur'ani, fi lafzil Qur'ani wa ayatihi wa suwarihi wa tafsirihi, da ayoyin Alqur'ani da suransa da tafsirinsa. Walaysa fi tafsiri faqat kama yad'ihi ba'd Shi'a, ba wai a cikin tafsiri ba ne kadai, domin in suna maganan tarifi sai su ce maka a'a, wai abin da ake kawo a matsayin ta'arifi tafsiri ne na ayoyi, kamar ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika fi aliyin, ko haka ne? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi aliyin, sai ce maka wannan fi aliyin wai ba taharifi ba ne, wai ai tafsiri ne. Kamar yadda ake samu a musafin wasu sahabbai a ce hafizu ala salawati was salatul wusta, sai a ce hiya salatul asri. Kaga ai tafsiri ne na sallar me.
Sallar la'asar shine malam ya ce a'a, walaysa fi tafsiri faqat kama yad'ihi Shi'a, ba cikin tafsiri ba ne kaɗai. Na 10, suratul wilaya, suratul nuraini, suratul wilaya da suratul nuraini allatani yadda'i ulama'u shi'a annahuma huzifata min alquran, wanda malaman Shi'a suke da'awar cewa an goge su a cikin Alqur'ani. Na 11, ba'ad ulama'i Shi'a ankaru tahrifa, sashen malaman Shi'a sun yi inkarin taharifin Qur'ani taqiyatan wa laysa haqiqa. To duk maganar wani malami da za a kawo maka a Shi'a a ce maka ya yadda da Qur'ani, to ka ɗauka cewa ana kawo maganan ne a babin taƙiyya. Farko tukunna ka tambaye shi wani ƙur'anin yake magana. Shin wannan wanda ke hannunmu, wanda aka haɗa shi a gwamnati guda uku ta Abubakar da Umar da Usman, ko a'a ƙur'anin da Mahadi ya tafi kogo da shi? Sau kana iya ganin malamin Shi'a ya ce maka aya za a faɗa haka, ai Allah ne ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. To wanne ƙur'anin za a kare? Wannan wanda ke hannunmu ko wanda aka shiga kogo da shi? Shine tadlisi da rufa rufa ɗin. So yana iya kawo maka nassoshi yana maganan an tsara Ƙur'ani, amma fa ba wannan wanda ke gabanmu ba, wancan da cikin kogon yake nufi. Kuna nan kuna rigima da shi, kai kana nufin wannan, shi yana nufin wancan. Kamar yadda za ka zo kuna rigima da shi ya ce maka ba sa zagin sahabbai. So magana ce da take da baki haka. Kai kana nufin wanda kuka yadda da su sahabbai, shi yana nufin wasu mutane. Don wanda ka yadda sahabbai ne bai ma yadda musulmin kirki ba ne, ballantana ya ɗauka sahabbai ne. To dole sai an tantance wanne ake nufi. Da haka a baya mun kawo malamai guda uku ne kaɗai, daga shafi na 81 zuwa shafi na 80 da nawa da huɗu, inda malam ya kawo maganan cewa malamai ne guda uku kaɗai wanda suka yadda da ce suka faɗi wannan, shi ma a babin taƙiyya suka faɗe shi, daga shafi na 81 ko nan zuwa shafi na 80 da nawa, 81 zuwa shafi na 84, inda malam ya kawo wannan magana. Gashi nan Annuri at-Tabarisi ko Ni'matullahi al-Jazairi, Adnan al-Bahran, wa'annan malaman guda uku. Can ya ce hal inkaru tahrifi haqiqatan am taqiyya? Kaga sai ya kawo cewa taqiyya ne ta sa malaman da suka faɗi wa'annan, as-Saduq at-Tusi, sannan da kuma wannan ainihin wato malamin, cewa duka duk sun faɗe shi ne a babin taƙiyya, suka faɗi cewa Alƙur'ani cike yake. Shi yasa ɗan shi an ya faɗi magana da wuya ka iya yadda da magana shi saboda wannan taƙiyya. Ga ƙarya. Alfasul salis, fasl al-Khu'i wal Qur'anul Karim, al-Kulaini wal Qur'anul Karim. Ya kawo inda ya kawo abin da shi Ku'i yake tuhumar ahli sunna da shi a matsayin taharifi, ya ba da amsa cewa magana ce ta annasiku wal mansukh. A fasali na huɗu, riwayatun fi kutubi ahli sunna yastagilluha ash-shi'a, riwayoyin da ke cikin littattafan ahli sunna wanda in Shi'a ke amfani da ita liyattahimu ahli sunnati bi taharifil Qur'an, dan su tuhumci ahli sunna cewa su ma suna da taharifi. Fasali na biyar, tarajumul li ba'd ulama'i Shi'a, tarjamar su, wanda shine muka yi na ƙarshe ko tarajumul li ba'd ulama'i Shi'a, wanda a nan muka kawo ra'ayin ulama'i Shi'a bil kutub al arba, ra'ayin malaman Shi'a kan littattafai guda huɗu: Muhammad al-Baqir al-Majlisi, Ni'matullah al-Jazairi, Muhammad Hassan al-Saffar, Ahmad bin Ali al-Tabarisi, Muhammad bin Uman al-Mufid, Muhammad bin al-Husayn bin Babu al-Qummi. Wa'annan malaman akwai As-Saduq, Abul Qasim al-Khu'i, Muhammad Sadiq as-Sadr, Zainuddin Ali al-Amili an-Nabati, Ibn Amr al-Kishi, sannan Muhammad bin al-Hasan al-Hurr al-Amili, Hashim al-Bahrani, Yusuf al-Bahrani, Ali bin Ibrahim al-Qummi al-Khumaini, Muhammad bin Murtada al-Faid al-Kashani, Abu al-Hasan al-Amili, Muhammad Rida al-Muzaffar, Aga Bazrak at-Taharani, Muhammad Kashif al-Gita'i. Wayannan duka duk malam ya kawo tarjamar su. Abdul Husayn Sharafuddin An-Nuri at-Tabarsi, Muhammad bin Mas'ud al-Ayyashi, Muhammad bin Ali Shar Ashub, sannan Muhammad bin al-Hasan al-Tusi, Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, Muslim al-Bahrani, Adnan al-Bahrani, Taqiyuddin bin Ibrahim al-Kaf'ami. Wa'annan su ne malaman da aka kawo tarjaman su a cikin wa'annan littafi. Kun ga littafi ya riga ya yi, ya ƙare, shine khitamuhu mis. To ba kuma tsayawa za mu ba, ko kuwa? Inda maka wannan littafi ne wancan da za a sa, za a ɗau lokaci ana karatu, kuma za a sha karatu a ci. Yawwa, sunansa al'alaƙatu baina tasawufi wa tashayyu'i ardun wa naqadu, alaƙa tsakanin yan shi'a da sufaye. So akwai abin da ko ka gani kar ya dame ka, kar ya ɓata maka rai. Yawa, dan dole ne ahli sunna ya san me yake yi. Ka san in za ku haɗu da mutum, a ina za ku haɗu da shi, in za ku rabu, a ina za ku rabu da shi. Sannan makiya in suka haɗu, wanne ne mafi tsanani, wanne ne mafi sauƙi, yaushe ne ake ɗagawa maƙiyi mai gaba wacce take da sauƙi a dumfari maƙiyin da yake da gaba wacce take mai tsanani, a yaushe ne? Duk ana yin haka, an fahimta yi. Saboda haka su 'yan ɗariƙu sufaye, ko da suna mana rashin adalci wajen suna ji a ransu saboda taɓa shehunansu da malamansu, gara ɗan shi'a dawa da ɗan izala, ba haka wasu suke gani ba. In kai magana sai an kafarta su, an kafarta ba iyayensu, an kafarta malamansu. Sai maka ce kafarta ku da kafarta iyayenku da malamanku ba akan ƙa'ida ba, wallahi wannan ya saba ma Allah. Shi yasa zaka ga duk abin da za mu kawo sai dai mu ce wannan abin aikin kafirci ne, amma ba mu cika ta'ayini ba mu ce wani kafiri ne. Yanzu wanda suke bibiyar shafi na kwanan nan za su ga na ɗora wani bidiyo na wani malam Harisu, ayar Qur'ani ya ƙaryata ƙarara. Allah ne ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn Maryam. Duk wanda suka ce Almasihu Allah ne ko ɗan Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai ne. Wa qala Almasihu ya bani isra'ila ibudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi. Allah ya ce duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi, Allah ya haramta masa me, wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min nasir wa min ansar. Shi yasa Allah ya ce ya ƙara cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah sai ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, dan Allah ba za su tuba ba su koma zuwa ga Allah su nemi gafararsa akan abin da suke faɗa. Har Allah ya je ya ce musu mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta. In an ce maka ummuhu siddiqa, da shi annabi Isan da mahaifi, Allah sai ce kana ya'kulani ta, suna cin me daga cikin lawazim na cin abinci, in an ci me zai biyo baya? Dole za a je a yi me. Shine abin da Allah yake so ya nuna cewa to sai wannan mutumin ya fito wannan aya ƙarara ya ƙaryata ta, ƙarara ya fito ya ƙaryata wannan ayar. Domin wanda ya ce wanda yake da aƙidar annabi Isa Allah ne ko Allah uba Allah ruhi mai tsarki, kuma ya ce in an je lahira sai ya shiga aljanna, kuma ba inda aka ce ba zai shiga aljanna ba, kaga ƙaryata Ƙur'ani ne kai tsaye. To sai dai mu ce wannan maganar tasa kafirci ne, amma shi a karan kankin kansa ba mu ɗora mai kafircin ba, muka ce wane kafiri ne, domin ta yi ba mamaki ana ganin shi haka ne, ana mu'amala da shi, watakila mahaukaci ne ba a sani ba. Ko kuwa watakila ƙwaƙwalwar ta samu matsala, hauka ta shiga ciki. To kaga ba za ka yi wa mahaukaci ba kuma hukunci na masu hankali. To shi yasa sai dai mu ce yanzu ƙaryata maganan Allah nan gurin kai tsaye kafirci ne, amma shi ba mu kafirta shi ba, dan ya kamata sai in sharaɗi ya cika babu mani sannan sai mu kafirta shi, ko kuwa? To.
To shine abin da wasansu ba sa bambancewa tsakanin a ce aiki kaza da magana kaza kafirci ne da kuma wanda ya yi su kafiri ne, suna da bambanci. Amma magana ta fuskar baki da abin da wasu malaman suka rubuta a littattafansu, wannan ko shakka ba wanda ya sai akwai maganar da kana jin ta kasan kafirci ce, akwai aikin da ana yin shi kasan wannan aikin kafirci ne. Bai ma kamata musulmi guda biyu ba su tsaya suna saɓani akan wannan abu. Yanzu kwanaki da sarauniyar Ingila ta mutu, kun san akwai wayanda a cikin su hajjin gina ta suka yi suka ce tana da nasaba da Annabi. Eh, to duk wanda bai yadda sarauniyar Ingila ba kafira ce, to shi ma kafiri ne, ko kuwa? In baka yadda cewa kahira ta ba, to kai ma kahiri na. Amma kana iya ganin wani ya fito ya faɗa, ta yi watakila shubha ya samu ko wani dalili, har ma ka ga ba ku ga wasu sun ta mata addu'a ba san da ta rasu, wa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Haka aka yi ta yi. To duka wannan yana daga ciki. To da haka insha Allah za mu ci gaba da sa kowane irin abu a mizan. To da haka ko su ba za su bi ka'ida ba, mu kada mu sauka daga ka'ida. Ba a raddin bid'a da bid'a, ana raddin sun bid'a da sunna ne. Ba a raddin banna da banna, ana raddin banna ne da gaskiya. Wannan shine ka'ida da ke sa Allah ya taimaki mutane. Shi yasa duk abin da aka yi wa Annabi a garin Makka da aka kore shi daga garin, da ya dawo daga baya isa mu nasara, Allah ce masa yi wala yajrimannakum shan'an qaumin ala ko an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Yayya wasu mutane da suka hana ku shiga ɗakin Allah mai alfarma, Allah ya ce kada ku ƙi musu adalci. Sai ya ce a'a, ku yi musu adalci, adalcin shi zai kusanta ku zuwa ga ainihin wato tsoron Allah. Da haka Allah sai ya ce mu taimaki juna akan aikin da'a ga Allah, kada mu taimaki juna akan aikin abin da yake saban Allah subhanahu wata'ala ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutane sun fahimta kuma sun kiyaye. So shi yasa zaka ga hatta zage-zage, ni bana goyon bayan sanda duk aka samu wani dan bid'a ya hau social media ya kama duk wanda zai kama ya zaga cikin malaman sunna, wani ya zo ya biye mai a ta zage-zage. A ɗauko aƙidun a littafi karanto, warga za su ta fuskar dalili. Ba kowa ke iya tarakka ba a wannan fuskar. Amma in zagi za ka yi, to kusan kowa na iya zagi, kun ba makarantar da ake zuwa koyo shi, ko kuwa? To wannan shine abin da ya kamata a ce mutanenmu sun ainihin wato fahimta, sun gane. In ka ce za ka biye masa a ta zage-zage, to dama wani dama cikin su bai da abin da zai sai zage. Magana ka dai kan a gidan karatu ba ta warwarwa. Shi yasa akwai maganganun da mun sha taɓa su, kuma wallahi suna kallo, amma wallahi maganganun ba sa taɓa, saboda magana ce ta ilimi ba ta zagi ba. To da ka biye musu sun yi zagi, kai ma ka ce a ai ka ja haushi, bari ka zo sai ka rama. To shikenan, dama su suke a sauka daga layin karatu a koma layin mai zage-zage. Da zaran an sauka daga layin karatu an koma zage-zage, to yaushe ne mutane kuma za su gane gaskiya? Eh, kaga ba lokacin da mutane za su gane gaskiya. Shi yasa tausaya musu ya kamata a ci gaba da yi da jan hankalinsu, ba zagi da cin mutunci da ashariya shi zai warware matsalar ba. Karatu ne zai warware ainihin wato ita matsalar da aka shiga ciki. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, akwai ɗan uwa Malam Uzairu daga Sakkwato. Malam Uzairu ɗaya daga cikin matasa ne a da'ira ta sunna waɗanda suke ƙoƙari, a mutumin Wurna ne, tana kusa da Sakkwato. Wani abu ya kawo shi cikin garin Sakkwato da yamma, dare bai maye ma, ya ɗauko waya zai buga Malam Asadu Suna a More. To kawai daga nan wasu mutane suka zo suka damƙe shi, suka jefa shi mota, suka sa salatif suka rufe mai baki. Malam suka kai shi wani guri suka aske mai gemu.
Suka sa kebur suka daddake shi, suka ƙwace mai waya, 'yan kuɗin da ya taho da su zai sai magani don ya koma inda ya fito, suka ƙwace kuɗin. Wala Malam Asadu Suna ya ce mun ko da ya je kan shi, saboda yanayin yadda ya canza, wallahi bai gane shi ba sai da ya magana. Saboda haka kuma ba fa da daddare fa, da yamma fa. Kuma a unguwar da abin ya faru ana ganin tana daga cikin unguwanni da suke da security da tsaro a jihar Sokoto, amma wannan abin ya faru da rana irin wajejen ƙarfe 5. So da haka muna kira zuwa ga 'yan uwa su yi wa shi ɗan uwa addu'a, Malam Uzairu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Don an faɗa min cewa yanzu haka idansa ɗaya, na turo min yanayin jikinsa na gani, har da guba poison sai da suka ba shi ya sha. To Allah ya sa an yi saurin zuwa asibiti an shanyo kan abin da wuri. So ‘yan uwa a yi masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, Allah kuma ya tsare nan gaba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, maganan sulhu da muke ta kiran mutane a zo a yi a yankin nan. Yanzu kun ga kwanan nan Isra'ila, tare da duk abin da take ganin tana da shi na ƙarfi da isti'idadin da ƙasashen duniya suke bata na makami da kuɗi, har aka gama yaƙin nan, a yanzu ramukan da Hamas suka tona, Isra'ila ta kasa gano ina ramukan suke. Sannan fursunoninta wanda ta kama suka tsare, da aka tashi sako su, sun faɗa cewa inda suke rayuwa akwai wuta da komai, kuma lafiya lau suke rayuwa. A daidai lokacin da ita Isra'ila idan ta kama mutumin Falastinu azabtar da shi take yi, a daidai lokacin da su kuma Hamas in sun kama mutumin Isra'ila ba sa azabtar da su, saboda musulunci ya hana, ya ce kada a yi haka ɗin, sai zamanto ba sa yin haka. To yanzu dan Allah, da goyon bayan Amerika da Ingila da Faransa da wasu ƙasashe, a ce Hamas ta haƙa ramuka, kuma an yi an yi a gano inda ramukan suke, daga ƙarshe yaƙin bai samar da mafita ba. A yanzu dole sai aka ga ba wata hanya wanda Hamas ta kama sai dai a yi sulhu idan ana so a karɓe su. Yana condition ɗin sulhun, ita ma Isra'ila ta kama fursunonin yaƙin a mutanen Falasɗinu, ta sako su, a sako mata nata. To don Allah, wallahi yadda ka ga wayancan ramukan an kasa gano su, wallahi wayannan dazukan da Fulanin nan ke ciki, na rantsi da Allah ba wanda ya san dajin nan sama da su, kuma wallahi ba wanda zai iya gano inda suke ji. Yanzu wayannan 'yan matan da aka kama na Zamfara, yanzu ai ba gashi nan ba, gwamnonin ma sun daina magana 'yan mata, kowa ya shiga harka gabansa yake yi. Ko kuwa wa zai faɗa maka yanzu Kacalla Ali a ina yake, ina ne daidai gidan shi, a wani daji yake? In kuma an san inda yake, an san inda 'yan matan yake, mai hana ba an karɓo su ba? Mai hana? Ga na Katsina da aka zo aka ɗiba dutsen ba. Akwai fa Bafulatanin da fa zai iya tasowa tun daga nan, ina ne, ba Birnin Gwari ba, nan kudancin Kaduna, irin waje dan kashe da waye, malam yana iya tasowa a shekara ya kora shanu ya yankin Katsina, sannan ya sake dawowa a ƙasa. Don Allah, wani jami'in tsaro ne zai iya maka wannan tafiyar ya keta daji wuce nan ko? To daga nan yankin fa sai su bi daji su kora shanu a tafi Fatakot, Legas ta daji, kuma a gama a shekare a dawo. Saboda haka yadda ka ga Hamas ba iya gano ramukan nan ba fa, to su ma gano ina suke rayuwa a daji hakikatan wallahi yana da wahala. Mafi yawanci nan a cikin wani in suna da gari local gamma inda titi yake, da wuya ka iya samun wanda ya taɓa sauka ya yi tafiya ta ƙasa wacce ta kai kilomita 10 bayan ya bar titi, da wuya. To shi yasa muke faɗa ma mutane muka ce ba kowane mataki ba ne yaƙi ke warware shi. Yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an tsaro na ƙasar nan, chief of defense, general ne na soja, Ya je majalisa kwanan nan, mun faɗa, ya faɗi cewa kaso 70% na magance matsalar tsaro a ƙasar nan yana da alaƙa da samun ingantaccen shugabanci ne. A majalisa ya ce domin yana harkar tsaro tana da alaƙa da harkar lafiya, harkar ilimi, harkar kaza, harkar kaza. Ya faɗa a majalisa, ya ce su abinda suke iya magani na tsaro a ƙasa da bakin bindiga bai wuce kaso 30 cikin 70. Sannan da ya je majalisa ne fa yake faɗa cewa shi a matsayinsa na janar na soja, har yanzu da ya kai janar na soja in uniform aka yi abin, allowance ɗinsa a kowace rana ₦1,500 ne. Warai, a matsayin janar na soja. Na rantse da Allah, in dai ba wai don saboda kishin ƙasa ba, in dan albashi ne yanzu, wallahi ba zan tura wanda da yake da alaƙa da ni tafi aikin soja ba. Ya faɗa a majalisa, ya ce ƙaramin soja har yanzu albashinsa bai kai ₦50,000 ba. To ku faɗa min, a haka ne kai yanzu za ka yadda ka haifi ɗa, ka ɗauki nauyin shi, ga gama tarbiyyar shi, ya gama secondary school, ka tura shi, ana ba shi albashin da bai kai ₦50,000 ba, albashin da ko buhun shinkafa ɗaya ba zai siya ma ba? Ta ina za a yi harkar tsaro a haka? Eh, ka gani ta ina? Kuma yanzu waɗannan Fulani, yadda suka san dajin nan haka, yanzu yadda suka san dajin nan haka, ka je ka ɗauko soja ɗan Fatakwal ka kawo shi dajin Zamfara ko Sokoto ko Katsina, daga inda aka sauke su akan mota aka ce an zo daji, bai san ko ina ba. In rigima ta taso ma, gabas zai yi ko yamma, wallahu a'lam. Ya za a yi? Dan Allah ka haɗa. Akwai fa wanda ya faɗa a cikinsu, ya ce wallahi yadda ɗan Abuja isan Abuja cikin ta da bayanta, haka suka san dajin nan cikin shi da bayan shi. Kuma kowace jiha fa ya kamata ku sani, dajin jihar ya fi garin jihar girma fa. Yanzu ka fara tun daga nan Kaduna, dazuzzukan da muke da shi sun fi jihar girma. In ka tafi Naija, haka za ka samu, dajin da ake da shi ya fi wa. In ka tafi Katsina, haka za ka samu. In ka tafi Zamfara, haka za ka yi. Mai mafi yawancin jihohin ma'anan arewa za ka samu abin da muke da shi na girman daji ya fi jihohin girma. To ta ina ne za a ce wai da irin wannan ne za a magance matsalar nan? Saboda haka dole abin da muke faɗa ma mutane sai an dawo cikin abin da ya faɗa a majalisa fa. Ya ce jirgin yaƙi fa, ko jirgi na bunkiri wanda za a ji satan mai, ya ce kwanan nan akwai jirgin da suka kama shekara 10 da ta wuce ana satan mai da shi, ashe kawai zuwa aka yi aka mai fenti aka sake dawo da shi. Amma malam, ai matsalar tsaro malam ba a shirya mata ba. Sannan ƙasar da take da population sama da mutum miliyan 200, in ka tattara jami'an tsaron ta kaf, kowane ɓangare fa, da soja da police da ɗan sanda da custom da immigration da civil defense da duk wani abu da za a ce maka wannan yana da alaƙa tsaro, in ka tattara su fa ba su kai miliyan 2 ba fa, a ƙasar da take da population na mutane sama da mutum miliyan 200. Yanzu ga shi nan kwanan nan a Zamfara, wani ana ce mai Damuna, eh, ba kuna ji ba? Yanzu kwanan nan ya ji ya ɗibi mutane sama da mutum 100, ya zo ya lissafa wasu ƙauyuka, ya ce sai sun tara mai kuɗin miliyan 110. Da ba a tara ba, ya zo ƙauye ɗaya, kuma abin mamaki wai ya shiga tun bayan sallan isha'i, ƙarfe 9 da wani abu, yana tattara mutane har sai da asuba ta yi, sannan ya kora mutum sama da 100 ya tafi da su. Sai ka ce me? Ina jami'an tsaron suke? Ɗaya daga cikin mutanen garin da yankin cewa wani lokaci ko bala'i ne ya taso musu, sai su ɗauki wata ɗaya suna neman wa za su tattauna da shi a gwamnatance akan matsalar su, sun rasa. So shi yasa cikin shawarar da muke bayarwa, in ka tattauna da bandit ɗin nan ko ka samu wanda ya magana da su, abinda suke kuka da shi kaso na farko shine 'yan sa kai.
Shi yasa ku daina yaudarar kanku. In ana so a zauna lafiya, na rantse da Allah, matakin farko na daidaitawa da mutanen nan da sulhu da su, wallahi ba magana ba ce gwamnati ta creating ɗin 'yan sa kai, magana ce ta sai mata kashe su sannan za a zauna lafiya. Yanzu kwanan nan nake samun labari a garin Kankara, wani katse wani yake faɗa min cewa an ji an kama irin wa'annan. Kwanan nan naga wani bidiyo da wasu suka ce sun tara hanya sun kashe wasu. Ka je ka duba da kyau, duk inda aka ce maka ga wasu an kashe su a matsayin 'yan ta'adda ne, abu na farko da za ka fara tambaya, ina makamansu yake? Wallahi duk wanda kaga an kashe shi babu makami a hannun shi da za a nuna sanda aka yi ɗauki ba daɗi aka kai kanshi aka kashe shi, wallahi kana bincika za ka samu mutum ne kawai ya biyo hanya aka kama shi, aka kwantar da shi, aka kashe shi. To yanzu cikin akwai inda na samu labarin makaranta ce aka je ta ƙur'ani, Bafulatani yana karantarwa, aka haɗa shi da shi malamin da yake karantar da ƙur'anin da yaran da yake karantarwa aka kashe. Kuma su waye suke yin wannan? Ba ma cewa abin da suke yi su ma daidai ne, don mun faɗa musu, mun ce ba yadda za a yi kuma ga wasu suna da rauni waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, ku zo ku afka musu. To wannan duk yana daga ciki. Saboda haka masu maganan wai maganan sa kai a kakkafa a yi waye a yi waye, mun faɗa mun ce jihar Naija ta ɗauki 'yan sa kan nan, ta musu tirenin, ta ba su bindigogi. A cikin sati 2 mutanen nan suka gama da 'yan sa kan nan wajen mutum 7,000. To faɗa mana, wace jiha ce ma yanzu za ta iya ɗaukan nauyin irin abin da jihar Naija ta ɗauka? Da aka yi wannan cikin wannan sabon gwamnan yana zuwa da ya ce ba zai yi sulhu ba, da aka tura sojoji aka kashe, aka tura jirgin yaƙi je ɗauko su, aka ɓaro jirgin. Ba shi da kanshi ya ce ya yadda a yi sulhu ba? Shi da ya ce da bai yadda a yi sulhu ba, sai ga shi ya yadda a yi mai. Saboda haka maganan mu daina yaudarar kanmu. Yawwa, maganan bala'i ne ake so yanzu a shigo da shi. Su Fulanin nan da suka riga suka ɗauki makami, sun riga sun ɗeba tsammani ga duk wani mutum da yake cikin gari, sun ɗauka kawai makiyinsu ne. Haka suka ɗauka. Abin da ake musu ɗauka suke in kana rayuwa a cikin gari da goyon bayanka da yadda ka ake musu. To shi yasa zaka ga in suka zo su kuma sai su kan mai uwa da wabi, duk wanda suka samu shikenan sai su hallaka shi. So da haka Ali Kwara dama yayi magana, ya ce in ka ga mutum yana aikin sa kai, ɗayan biyu. Ya ce in ka gan shi yana aikin yana da gaskiya, ba macin amana ba ne, ce to mahaukaci ne. Ya ce amma mafi yawanci wasu masu laifin ne su ma suka dawo suka sake sa rigar mai. Yanzu kwanan nan fa wasu da na gani da sunan 'yan sa kai, aka nuna ɗaya aka ce wannan Fir'auna ne, aka ce wannan Hamana ne, wannan wane ne. Daga ƙarshe su da kansu suke makansu kirari, suna ce makansu arna masu tarikus salati. Wayannan su ne wayanda za ku ɗauka ku ce wai su za su kawo muku tsaro. Haka ake. Saboda haka magana ta gaskiya, ba wani maganan ɓoye-ɓoye. Matakin ma in ana so a yi sulhu da mutanen nan a daidaita da su, to wannan aikin sa kan da ake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, rura wutar fitinan nan zai ci gaba da yi. Dole ne matakin farko gwamnati sai ta ɗauki mataki a kan shi kafin ta zo ta zauna ta gaya za ta magance matsala. Don su kullum inda za ka samu kai magana da su, za ka ga abin da suke kokawa da shi farko, ana kashe mutanensu da ba su ji ba, ba su gani ba. Wani lokaci sai a zo kawai a tara hanya, da an ga alaman kai ba Fulatani, duk imaninka, duk alaƙarka da Allah, saboda kai ba Fulatani ne, to an halatta jininka kawai a kashe ka. Kai yanzu ɗin nan, kai malam Awal da kake da ɗan siririn jikin nan, na rantsi da Allah kana zuwa wani gurin zabba haka za a yi. Ko ka ce kai ba Bafulatani ne, za a ce ƙarya ne, maƙaryaci ne, ɗan ta'adda ne, eh, ku yanka shi kawai. Wallahi maganan ka tsaya ai bayani ma bata taso ba. Shikenan. To shine na faɗa na ce a Sakkwato nan tun daga 2021 na ce din Najeriya, hatta gwamnati da ikon da take da shi da ƙarfin da take da shi, ba ta yi irin wannan ba, sai ga ɗan saka ya zo irin wannan, ya zo ya haka ya gina prison.
Da na ƙasa da na sama da na tsakiya, inda kai Bafulatani ne kawai, yana da ikon ya je ya kamo ka, ya sa prison ɗin shi ya kulle. Ya ji ya yi makabarta, idan ka mutu a prison ɗin shi, ya ɗauke shi ya je ya kai ka makabartar ka ya binne. Ku faɗa mana, na ce duk Najeriya babu inda wata gidan yari ta gina ma kanta makabartar kanta, in 'yan gidan yari sun mutu ta kai sa makabartar ta yawa. Abinda cikin abinda shi janar ya faɗa, chief of defense a majalisa, ya ce a matsayinsu in sun kama mutum, in dai ba canjin faya aka yi ba, lokacin kaga mutum yana ɗauke da makami, in dai kama mutum suka yi hannu da hannu ta hanyar investigation, sai dai fasa kai su kotu, ba su da ikon su su hukunta shi da kansa ba. To yanzu dan Allah, idan janar na soja yana faɗar wannan maganan, waye ya halatta wa ɗan sa kai da ya kawo mutum bisa ga tuhuma, ba bisa ga cancanta cewa eh lallai wane mai laifi ba ne? Waye ba shi wannan lasisin da an kama ka ana tuhuma ka a kashe ka? Kuma wannan ƙofar a ƙauyuka yanzu, har yanzu da nake magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai matar da ke gidana, tana matsayin mahaifiya ne ga matana, tun da ta zo ta kasa komawa. Wanda ya san Katsina ya san ƙauyen Ɗangane. Kafin a ɗauki wannan matakin na maganan 'yan sa kai ɗin a yankin, abin da yake da dama-dama, amma daga lokacin da aka ƙaddamar da 'yan sa kan nan, sai zamanto mutanen gari suna fuskantar matsala biyu. Matsala na farko, hare-haren Fulanin. Sannan matsala na biyu, aikin su kansu 'yan sa kan, don ana iya zuwa wani ko matsala yake da shi da kai, kun taɓa samun rikici a baya, sai ya je ya cinno ce yana zargin fa wani ɗan sa kai ne, da informer ne. To da an zo ba tare da bincike ba, tunda wani ya ce yana tuhumar ka, ko ya faɗa ya ce yana ganin fa, musamman in Allah ya maka haske haske kana ɗan wani abu, sai ce shi fa wallahi ya rantsi da Allah wani informer ne fa. Sai ya ce shikenan, an kasa gane dama wace rayuwa kake, ina kake samun kuɗi, informer ne. Da an zo kuma a baka kai bayani, babu magana ce ta zaka tafi lahira. Har yanzu da nake muku magana, matan tun da ta zo an ce kada ta koma ƙauyen, yanzu bai zaunuwa. To da Allah, sauƙi aka samu ko abubuwa ƙara lalacewa suka yi? Abubuwa ƙara lalacewa suka yi. Wannan shine halin da ake ciki. Wanda haka mu muna faɗa wa mutane wannan, kuma a ci gaba da yin addu'a. Su kuma masu yin wannan aikin musamman, ji tsoron Allah wajen taɓa waɗanda suke da rauni, waɗanda la nasira lahu, ba su da wanda zai taimake su. Yawwa, 'yan matan nan ku a musu nasiha. Ina yanzu inda yanzu ko na Zamfaran nan da ya faru, aka je aka tattara sama da mutum 100 aka ɗima. Ni dai har yanzu ban ji gwamnati ba ko wani wanda yake wakilin gwamnati ne ya magana a kansu. Shi yasa na ce wa mutane, mu da matsalar nan ta dama mu muke magana ma a kanta, a malamai ma dawa dawa kuka ga yana magana a kanta? Ba kowa ya tsaya ba. In matsalar ba ta zo kan shi ba, ta daɗe ba ta ci duk wanda za ta ci ba. Sannan a da gwamnatin Buhari a baya, idan abu ya faru, lala ba yana fitowa ba Garba Shehu ya ce ya yi Allah wadai? To yanzu ko Allah wadai din ma ana yi? Eh, ai yanzu ko Allah wadai din ma ba kwa samu yanzu ai. Eh, to shi za mu ke cewa tunda akwai mutanen da su da kansu sun yadda kaso 70 cikin 100 nasu, maganar da nake maka yanzu, sun yadda cewa a yi sulhu. Amma inda matsalar take, da wa za a yi sulhun, kuma me asasin sulhu? Wa kake da tabbacin cewa daga ɓangaren gwamnati idan an ƙulla amana ba za a yaudare su ba, ba za a ci amanarsu ba? Kuma in kai malamin addini sun aminta da kai, aka zo aka ce an ƙulla sulhun da aka yi ko yaudara a ciki, akwai cin amana, an jefa ka cikin rigima ko ba a jefa ka cikin rigima ba? Shine halin da ake ciki yanzu. Amma wallahi duk wanda ya ce muku wai yaƙi zai warware matsalar nan, wai faɗa da ƙarfin tuwo, a'a, bai ma san wace ƙasa yake ciki ba yanzu, sannan bai ma san mutanen da ake rigima da su ba, wallahi bai san su ba. Kuma baka san wani ƙarfi suke da shi ba, sannan baka ma san a ina suke rayuwa ba, baka ma sani ba. Wallahi kowa ya sani wa'annan wa'anda suke dajin nan, yadda suka saba da wahala, wala ba za ka taɓa haɗa rayuwarsu ba da rayuwar wanda ya taso cikin gari cikin jin daɗi.
Bai taɓa yiwa, suna da bambanci, bai taɓa yiwa. Kuma ba wani luxury rayuwa suka gina ba yanzu a kanta suke so. Mafi yawanci inda Allah zai haɗa ka da su kai magana, me matsalar ku, abu na farko za su ce maka zalunta su ake a bari. Kuma na faɗa na ce zaluncin nan a baya kowa ya san cewa an yi shi. Bafulatani zai zo ya ɗauki sanuwarsa ya zo ya siyar a kasuwa, zai koma a hanya ya je harkokinsa. Kawai da an ga alamun kuɗi tattare da shi, wani azzalimi yana sanye da yunifom da bindigar gwamnati da yunifom ɗin gwamnati, sai amfani sai ya karɓe kuɗin ya je ya kulle shi a makalami wani sharrin, sai yan uwan shi sun sake siyar da wata saniya sun zo sun karɓe shi. Duk da haka aka yi ba. Sannan yanzu 'yan sa kan nan da muke magana, kar ku manta mafi yawanci wakiltar gwamnati suke gurin aiki. Shi yasa in 'yan sa kai sun yi aikin ɓanna, tunda kamar gwamnati ce take sa su, ina za su je su? Ba inda za su je. Amma su dama tunda suna yi ne illegal, ba akan doka suke yi ba, in sun yi ba dole su kauce ba. Shi ne fa abin da ke faruwa fa. Su ba yadda za a yi, gwamnati ya kamata ta sani duk inda aka ce akwai 'yan sa kai na wannan aikin, ma dama tana sana suke, ko ita ta ce su ko ba ita ta ce su ba, to abinda mutanen nan suke ɗauka gwamnati ce ta sa a yi musu haka. Shi yasa kaga an kai matakin da sun ce ba su yadda da wani ɗan siyasa ba, kuma ba su yadda da ɗan boko ba. Sun ce ba wanda suka yadda da shi yanzu sai wasu ɗaiɗaikun malamai da suke saurara. To kaga tunda har Allah ya sa da kamar yadda Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya faɗa, ya ce so sama da 20 yana haɗuwa da su akan hanya. Yanzu akwai hanyar da a Katsina mutane sun daina bin ta gabaki ɗaya, amma Dr. Ahmad Musa Filin Sandi shi in ya tashi yakan bi ta bejin tsoro ko zai haɗu da bandi. Kuma ya faɗi cewa ya haɗu da su ya fi so 20 a hanya, ya ce kuma wallahi bai taɓa musu wa'azi ba sai Allah ya ɗora shi a kansu. Har gobe hajji bi ba su cire tsammani akan malamai ba. Har gobe hajji bi idan aka yi musu magana suna saurarawa, amma a zo da riga ta yaudara ne, to hadisin ba ma guje wa iyaka wa iyaka kanka. Duk abin da za a zo a ce a zo a yi, kana malami kaga za a yaudara a ciki, to ko ka shiga fita, don wallahi za ka jefa kanka cikin matsala ne. Wannan shine kiran da muke, mutane su ci gaba da yin addu'a Allah ya nuna mana ƙarshen fitinan nan. Sannan a yadda yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba, sai dai dialogue da tattaunawa. Sannan na cikin asasin kawo ƙarshen matsalar nan, maganar 'yan sa kai da ake ta a wasu gurare, wallahi maganar banda ta ƙara rura wutar fitinan nan ta faɗi, na rantse da Allah babu abin da zai. Saboda haka magana ce ba ta shekara ɗaya ba, shekara 2 ba, shekara 3 ba, wajen kusan shekara 8 tun farko farkon gwamnatin Buhari. Sai mu duba magani da ake kashe kuɗi da sunan security, da ake ɗaukar 'yan sa kan, don girman Allah matsalar nan raguwa take daga wancan lokacin zuwa yanzu ko ƙaruwa take? A to don me ba za a canza hanya ba? In Isra'ila tana iya samun kanta cikin wannan halin, daga ƙarshe ta yadda cewa a tsagaita wuta, to mu me za ba za a tsagaita wuta a nan ba? Ka gani? Eh, to ka gani, Allah ya samu dace. Wannan shine magana, ba ta mu wasu daɗi, amma tunda mu haka muka fahimta, haka kuma za mu ci gaba da yinta. Kuma wallahi ko a yadda da maganar da muke faɗa ko kuma yau da gobe ce halinta, don mun sha faɗa a ƙiyadda, yau da gobe kuma Allah ya nuna mutane cewa ba san zuciya muka ɗauko ba, gaskiya muka ɗauko, kuma Allah sai ya tabbatar da wa. Kuma ku je ku rubuta wannan ku ajiye da kwanan wata da komai. Maganar da na faɗa muku a nan wajen, da zan bar nan gurin in bar duniya yau, billahi allazi la ilaha illa, wannan maganan sa kan da kuke gani wallahi ba zai magance matsalar nan ba. Mutum ya zo a ce ga Fir'auna, ga Hamana, ga waye, ga waye, ga waye, mutum yana makansa kirari yana su ne arna masu tarikus salati, sannan ku ce su za ku ɗauki amanar tsaro ku ba su magance tsaro, wai su kawo muku zaman lafiya. A in dai irin waɗannan ne, to banda su buɗe rigimar nan aitayinta ta ƙara faɗi, tun wanda ke zaune a cikin gari yana ganin ya sha, na ƙauye take shafa.
Wallahi sai an kai matakin da wanda ke cikin garin ma ba zai iya ba. Tunda ai ko a yanzu a wasu jihohin za ka ga a cikin garin ba kowace unguwa ba ce take zaune lafiya. Akwai unguwannin da ko a Kadunan nan, wallahi tallahi, zaman su akwai matsala. Yanzu ka je ka daure ka gani Millennium City, Sabo Kaduna, da zaran ƙarfe 9 ta yi unguwar ba a hawa mashin. Shekaran jiya mun zo muna karatu, aka nuna mana wani mutum, aka ce gashi nan an ɗauki yarinyarsa, kuma da safe ƙarfe 10 daga ta fita ta je ta si wani abu aka kidnapping ɗin yarinya daidai gidan man AA in ka tsallaka gadan nan Sabuwar Kaduna. A nan aka ya aiki yarinyar ƙarfe 10 na safe, a naka kidnapping ɗin yarinyar. So yasa in kana faɗan magana sai wani kawai ya zo ya ɗauka, wani ya maka muguwar fasara, wani ya faɗi ya zagi. Oho, ni wannan bai daman ba. Yawa, in kuma dan Allah muke yi, ba son zuciya muke faɗa ma mutane ba, to yadda muka faffaɗo wasu abubuwa aka ƙiyarda, to fasatazkuruna ma aqulu lakum. Wallahi mutane za su tuna abin da muke faɗa, abin da muke roƙo Allah ya tsara mutane kar su tuna lokacin da tuna ba zai musu amfani ba. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wanda ka sati mai zuwa za mu fara sabon littafi, kuma za mu ɗan bugo ko ba yawa na kusa-kusa a Sahabul Yamini ko Ulaikal Muqarrabuna su fara samu insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya.